Cikin aljanna akwai kayan marmari. Banda wancan kayan marmarin, akwai wani kayan marmarin ma. Wa hurun 'in ka amsalin lu'lu'il maknun. Allah ce akwai waɗansu halittu da ake ce musu hurun 'in, masu kyau irin kyan da siffantawa ba za ta iya siffanta kyansu ba. Allah ce idan kana so ka gane kwatankwacin kyansu, shine kamar lu'lu'u da yake ɓoye, a ce lu'lu'u a cikin ɗaki mai duhu aka sa a cikin akwati aka kulle, kana zuwa kusa sai aka buɗe lu'lu'un kawai a ce ka gan shi, ya kake tsammani za ka gan shi? Sai Allah ce kamar irin wannan ne kwatankwacin idan a duniya za a iya kwatanta maka da wani abu, amma asalin hakikanin ya fi ƙarfin ka buɗe lu'ulu'u ka gani. Waɗansu mata ne waɗanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ba irin mu ɗan adam ba ne wanda aka halicce su daga ruwan maniyi. Wa khuliqatil hurul ainu min az-za'faran, da sanadarin za'faran aka halicce su. Allah ya ce da muka zo halittansu ba aifuwansu aka yi suka girma ba, inna ansha'na hunna insha'a, a haka kawai muka halicce su, ba yara ba ne suka girma, a'a, a haka yadda suke, a haka Allah ya tsara su, sai Allah ya halicce su a haka. Faja'alnahunna abkara, sai muka sa suka zama 'yan mata uruban atraba, masu iya tsananin soyayya kuma sa'o'in juna tsare ku. Li ashabil yamin, an tanadar da su ne domin 'yan aljanna ma'abota hannun dama. Allah ya ce inna ashabal jannati yawma fi shugulin fakihun. Ya ce 'yan aljanna a yau kan da aka shigan nan akwai shugul, fi shugulin fakihun. Abdullahi dan Abbas ya ce shugul ɗin nan lallai shine ma'anan shugul ɗin. Ya ce mashguluna biftidadil abkar, sun shagala. Ka ba fassara da Hausa ba. Yan aljanna sun shagala, kawai ka tsaya tunda an ce an shagala, kawai an shagala. Allah ka samu shagala. Anas dan Malik, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana jin ana ce matan aljanna? Ya ce da ƙwaya ɗaya daga cikinsu za a dace, ba rashin dacewa ba, ta leƙo wannan duniyar tamu. Law anna imra'atan min ahli aljannati tala'at ila ahli al-ard, da a ce wata 'yar aljanna za ta leƙo duniyar nan, la adaa'at ma bainahuma, da za ta sa duk abin da ke tsakanin sama da ƙasa ta leƙo a cikin dare ana duhu, duk duniya sai yayi haske. Wala mala'at huriha, kuma duk duniya sai ta yi kamshi, ko a cikin shadda kake wallahi sai ka ji kamshi inda za ta leƙo, amma ba za ta leƙo ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai gyalanta kawai da ta ɗora a kanta ya fi tsada sama da duniya da abin da ke cikinta. In kana son kwatanta maka wannan a misali, shine ka gane cewa wannan 'yar aljannan babbar yarinya ce, ta yadda kayan da take sawa, inda za ka ɗauki mayafin da yake kanta kaɗai, a ce a kawo duniya, sai a ce a ba wa wani kamfani kwangilar ya yi wannan mayafi ƙwaya ɗayan da za ta ɗauka ta ɗora a kanta. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun minad dunya wa ma fiha, a ɗauko arzikin duniya gaba ɗaya da duk abin da ka sani na duniya na kayan arziki da za a iya sayarwa da kuɗi a sayar su zama kuɗi, a ɗauka a biya kamfani a ce an ba shi kwangilar ya yi wannan, wallahi ba zai iya yin wannan ba, saboda duk kuɗin duniya bai kai da zai iya Samar da abin da zai iya wato kera iya abin da take ɗorawa a kanta ba. Kai, wannan tana da tsada. To irin wannan matar ce in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa daga cikin ku yana da guda biyu na bonus. Kowa yana da guda biyu, wannan na bonus ne, suna nan suna ajiye suna jiran ka. Ya ce li kulli mri'in minhum zawjatan ithnatan, kowane mutum da zai shiga aljanna akwai guda biyu irin wannan matan suna jiransa. Yura mukhu saqihima min wara'il lahm. Kai ka to ganin irin wannan matar? Ya ce tsabar haskenta ya sa ɓargonta da ke cikin ƙafarta, da ke cikin ƙwaurin, yake cikin ƙashin, ana hango har da ɓargon. Ka san in ka ga wata farar a yanzu, in ta ka za ga jini yana tafiya a jikinta ko? Za ka rinka ganin layukan jini. A wannan shine iya ƙarshen kyan da ka taɓa gani, shine wanda ake ganin layukan jini a jikinta, ta yadda ɗan kaɗan abu in ya taɓa ta sai ga wurin yayi ja, kana hango har cikin fatar kenan. To ita wannan ya wuce fatar, duk layers inda suke jikin skin an wuce shi, an shiga cikin tsoka an wuce ta, an shiga cikin ƙashi an wuce, ɓargon da yake ciki ma kana hango shi. Kai, wannan matar ta fi kwalba kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ƙarin bayani shine wa ma fil jannati a'zab, duk cikin aljanna ba gwauro, kowa sai an bashi irin wannan. Wa ma fil jannati a'zab. Malamai wannan annabi sallallahu alaihi wannan magana ta annabi sallallahu alaihi wasallama yasa suka ce kowa sai ya samu mata, kuma kowace mata sai ta samu miji. Wa ma fil jannati a'zab. Ko ka mutu baka taba aure ba, idan ka taba aure matarka ta samu aljanna, to da kai da ita duka za ku je. Amma idan kai ka je ita bata je ba, akwai irin waɗannan suna jiranka. Idan kuma ka zo duniya ka koma ne baka samu ko ɗaya ba, to kawai kai aikin aljanna, in ka je can akwai irin su suna jiran ka. Wa ma fil jannati a'zab. Haka ke ma idan kin yi aiki na nagarta, Allah ba zai zalunce ki ba. Mijinki shi bai aikin aljanna ba, to ke za ki je aljanna sai ki samu wani a can. Wa ma fil jannati a'zab. Ko kuma wanda ta mutu bata ma taɓa auren ba. Ina fata an fahimta. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce a cikin aljanna banda waɗannan mata biyun na tabbas na kowa da kowa ko, to akwai kuma waɗansu mata su kuma ana yi wa mutane ƙari ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin aljanna akwai wata hema. Wannan hemar a iya fasara ta dai in ce hemar shugul. Wannan hemar iya amfaninta kenan. In ka shiga wannan wuri to gaskiya ba za ka fito ba illa ma sha Allahu innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Yace akwai ta hema wadda wannan hema da take cikin aljanna wani tanti ne kenan wanda aka yi shi da lu'ulu'u, tsayinsa a sama shine tsayin wato mil 60 a sama, cike yake da 'yan mata a jere gaba mil 60 fa, amma gaba ɗaya tun daga nan har zuwa ƙarshe 'yan mata ne a jere a ciki. Ka san wani abu? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya tufu alaihimul mu'min, mumini zai shiga ya taɓa wannan, ya latsa wancan, ya zunguri wannan, ya ce fala yara ba'duhum ba'da, amma ba wanda za ta ga abin da ake yi da wannan. Wannan tana nan ga wata a gaba, amma ita lokacin da ya zo kan wannan bata ma gan shi ba, saboda Allah ya ce su qasiratu tarfi ne, ba sa ganin kowa sai kai, sai ka zo. Don haka idan ka zo sai ta fara ganin ka, lokacin da baka nan kuma ba ta ganin kowa.
Saboda ka karka ɗauka ga waccan da kake hangowa ita tana ganin ka ta yadda zai ɗan yi disturbing ɗinka ka ji kunya. A'a, ba kunya a harkar. Ka yi sha'anin ka, la yara ba'duhum ba'da. Wani abun ba zai Allah ya kai mu. Akwai ta 'yar matsala a nan da waɗansu malamai suka tattauna, suka ce to ita kuma mata fa a nan duniya, kowace mace a duniya ba za ta zauna a aljanna gwauruwa ba, ita ma za a bata, saboda aljanna bata cika wa mace ba sai tana da namiji. Namiji bai ci aljanna bata cika wa namiji ba sai yana da mace. Don haka Allah mai adalci ne ta yanda duk abin da aka ba wa maza to za a bayar da kwatankwacin irin sa wa mata. Don haka kowace mace ita ma tana da nata a cikin aljanna. Ina fata mun fahimta. Abin tambaya a nan shine, ita kuma mazan nawa za a bata? Ita nawa za a bata? Za a bata iya buƙatar ta ne. Ita kuma mace iya buƙatar ta shine guda ɗaya dama. Saboda Allah maɗaukakin sarki ya ce fihinna qasiratu tarf, masu takaita gani ne, bi ma'ana qasiratu tarfi ala azwajihin, su suna takaita ganin su akan mijinsu kadai. Don haka duk mace tana da namiji guda ɗaya ne, wannan mijin kuma ya ishe ta, ba ta buƙatar ƙari. Allah ce lahum ma yasha'una fiha, abinda yake so, to ita abinda take so kenan. Ina fata kun fahimta da kyau. Wannan shi yasa waɗansu malamai da suka nemi su yi wani tawili suke cewa ai ita mace za a bata maza barkate. Ka samu mace yanzu a nan mai hankali ka tambaye ta, ka ga mata aljanna za a baki maza barkate, za ta ce to ai aljanna ma ta zama barkate. Duk mai hankali namiji ɗaya take buƙata, shine iya wanda Allah ya ɗabi'antar da ita. Kai kuma iyayen da Allah ya ɗabi'antar da kai shine duk yawan su Allah ya kawo su, ba kowa zai yi nasa ba. Lahum ma yasha'una wa fiha ma tashtahihi al-anfus, abinda take so kenan.